بالله من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa, yau ma ga mu a shirinmu na Tattalin Gida a cikin wannan tasha na Sunna TV domin ci gaba da darussan da muka fara, wanda makasudin shi dai akan tarbiyya ne, wanda mun gama faɗakarwa sosai akan tarbiyya, muka shiga matsalolin da yake faruwa cikin al'umma, ma'ana social issues da suke iya taɓa tarbiyyar mu baki ɗaya. Wancan satuttuka da suka gabata mun yi lekcoci akan abubuwan da suka shafi taɓarɓarewan tarbiyyar yaran mu mata da ma samari ɗin, musamman a makaranti, da kuma rashin guidance and counseling da issues ɗin da suka shafi rape, ma'ana kenan abubuwan da mata suke da yake janyo har a musu a yi raping ɗinsu, da dai abubuwan da suka shafi 'yancin mata. To wannan satin kuma insha Allah, kamar yadda muka ambata a cikin wa'incan darussan da muka yi a baya, mun ce dukkan abubuwan da muka ɗauko a matsayin matsalolin da suka taɓa mana tarbiyya, insha Allah nan da gaba za mu rinka ɗauko masana akan kowane ɓangare domin mu tattauna a kansu. To wannan satin insha Allahu mun gayyato Dr. Zainab Adamu Abubakar daga Gombe State University har yanzu domin mu tattauna akan issue da ya shafi exam malpractice, wanda ita shugaba ce a makarantar na ɓangaren Faculty of Science na exam malpractice, ai na exam record. So insha Allah wannan satin za mu fara tattauna da ita akan abubuwan da suka shafi shi karan kanshi satan jarrabawa din, da yaya ake yin shi, me shi din karan kanshi, ya ake gane shi, me yake kawo shi. Insha Allah dai za mu yi ta yi a darussan da suke nan da gaba insha Allah. Doctor, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuh.
To insha Allah, kamar yadda muka ce, doctor, zaki mana bayani akan shi karan kanshi menene ma shi exam malpractice din. Ma'ana kenan me satan jarrabawa din, kafin mu ci gaba in Allah ya yarda.
To alhamdulillah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya uwana, ina muku marhaba da samun wannan dama da ita 'yar uwata ta bani don in zo na yi bayani akan abin da shi ne ɓangare na yanzu na jami'an Gombe State University a Faculty of Science. Jarabawa dai a rayuwarmu duka is based on jarabawa. Jarabawa yana zuwa ta kowane irin hali, amma in aka ce maka jarabawa, da ɗalibai, da malamai, da iyaye, da kowa, sai kaga hankalin shi ya taɓu ta haka ko ta haka. Saboda shi jarabawa ana yin shi ne a bisa kan tsari. Ba za a taso yanzu a ce miki za a yi jarabawa ba, sai an bi shi bisa kan tsari. Sannan dalilin jarabawa kuma ana yin shi ne saboda a gane kan cewa ni wa'annan abubuwan da muke ta koyarwa ɗin nan ya samu asalin cewa su ɗaliban da suke koyan sun koyi abin da muke so su koya. Quite alright, jarabawa ba shine gaba ɗaya summary ɗin koyarwar da kake yi ɗin ka sami komi da komi ɗalibi zai ɗauka ba, amma shi jarabawa zai baka misaltuwan cewa ɗalibi ya fahimci at least 90 ga dai abin da aka koyar da shi. Amma kuma ana yin jarabawa akan bisa tsari. Dole ne sai an sanar da ɗalibi yaushe za a yi, a ina za a yi, sannan kuma da abubuwan da ya kamace shi da zai kawo wajen yin shi jarabawan kenan.
Na'am. So a taƙaice dokta ta mana bayani akan shi karan kanshi jarrabawa da kuma yadda ake yin shi. To abu na gaba da muke so doctor ki sake mana bayani akai shine meye ne shi kuma satan jarrabawan da kuma me yake kawo shi.
Yawwa. Kafin a yi sata a cikin jarabawa, dole akwai dalilan da yake sawa a yi satan nan. Yawwa. Na ɗaya, tun da ka san dalilin da yasa kake yin jarabawan nan, ya kamata ka shirya.
Sannan shirin jarabawan nan, yadda na yi bayanin me ma'anan jarabawa, ya danganci shiri daga gida, daga wurin iyaye, shiri daga malamai, shiri daga ɗalibai. Kai iyayen yara kuna gida, ya kamata duk wani al'amari, duk wani abu da yaronka yake yi, kana sane da shi. Yawwa, ba za ka turo yaro makaranta kana zaune kara zube baka bibiyan abin da suke yi ba. Yawwa, kuma wannan lies akan mu mata, don mu muka fi zama da su. Yawwa, yanzu za a ce to ita wannan tana aiki, to yaushe ta ba yaran ta ma lokaci, sannan kuma har su ta san meye ne suke ciki? Dole ne ya kamata ana kamantawa, don mu ma mata ya kamata muna ciki, don muna ganin abubuwan da 'yan uwanmu mata suke fuskanta in suka zo yin karatu. Yawwa, to shi jarabawan nan kafin a yi shi dai sai kun yi lectures. Sai kun yi lectures, an koyar da ku abin da ya kamata, sannan a ciki sai a ɗiɗɗibi kuma abubuwan da ya kamata a gwada ku, gwaji ne ai. To wannan fa jarabawan gwajin duniya ne. To a yi magana na lahira mana, don kowane ɗan musulmi rayuwan shi akan jarabawa take. Yawwa, to shine kafin nan a zo jarabawan nan sai an shirya. Shiri daga iyaye, a tabbatar yaro duk abin da ya zuwa ya fahimta a makaranta ko daidai gwargwado yana yi. Duk abin da ya kamata ka yi, ka yi. Na ɗaya, a tabbatar an biya mishi kuɗin makaranta. Yawwa, a tabbatar kan cewa duk wani abu da zai taimaka mishi na yin karatu daidai gwargwado da ake da shi, an yi providing ma yaro. Sannan kuma ana ɗan bibiya yau da gobe a ga yaya ne tafiyan karatun take. Ka tabbatar ka yi wannan, to alhamdulillahi. Kai kuma yaro fa. Face nan kuma ana musu magana, ana bibiyan su yanzu, don duk wani yaro da zai shiga jami'a yana cikin wannan puberty to adolescent age ɗin nan. Yawwa, don yanzu Yawwa, yara na shiga lokaci ma biyan sai ki samu yarinya ko yaro shekara 14, 14.
Kai na rawa. 15 ma.
To ai kin ga akwai tashin hankali, tunda kamar mu mata akwai wani certain, what do you call it, age inda in muka kai ko period inda muka kai yana bayyana shiganmu adolescent, ko ba haka ba? Shine in mace ta fara al'ada. To wasu nan ban sani ba, ba za ka sani ba dai, amma wasu zaki samu ma ba su fara ba. Kin ga akwai illa?
Akwai gaskiya.
Ka yi exposing into the outer world, ba ka nan, ba kya nan, ba yan uwanta, sai peer group, akwai peer pressure.
Tabbas.
Kuma shine yake kawo mana matsala sosai a rayuwa, don lokacin ya kamata uwa ta ja 'ya'yanta ta ji me su zama ƙawaye, namiji ya zama abokinka, to sannan shine za ku san me suke ciki. To kin ga in aka yi wannan ya zauna, sai kuma sai a bar mana mu a makaranta. In muka zo, na ɗaya za mu tabbatar mun fitar musu da timetable, to ƙaidadajje, a yi structuring nashi, ga ranar da zaka rubuta wannan jarabawa, ga lokacin da zaka rubuta wannan jarabawa, sannan ga venue da zaka rubuta, inda zaka rubuta wannan jarabawa. Mu tabbatar kujeru sun yi za su ishe su, komi ya yi daidai, takardi an sa script in booklet ɗin da za su rubuta mana ansosin su yana na question paper, an yi daidai, an yi printing ɗin shi, zai fita kowane question da ya kamata is well explicit. Duk abin da aka tambaya yaro zai gane meye ne aka tambaya, ko da ba zai iya ansa ba dai an san komi ya fita daidai. Sannan venues a share, komi neat, an shirya su yanda in ɗalibi ya zo shi ba zai samu wani matsala ba. In aka yi haka kuma, sannan a tabbatar su wa'anda da su bibiya mana wa'annan jarabawan da za a yi, su ma a shirye suke. Su ne muke kira invigilators. Bayan invigilators, su za su kawo mana question paper, su tabbatar yara sun zauna inda ya kamata, sannan kuma suna bi suna invigilating, suna dubawa yaya kasancewan jarabawan nan ake yin shi, tunda yaro ya san akwai rules and regulations guiding the conduct of writing examinations. Kafin nan ka zo ka kuma ka tabbatar da ka nuna mana a kai ka rijista, ka biya kuɗin makarantanka, sannan course ɗin da ka zo rubuta wannan yana cikin wanda ka yi rajistansa.
Tabbas.
Sannan za ka zo mana da shaida, takardar shaida shine ID card.
ID card a ga kai ɗin ne.
Yawwa, za ka zo. Sannan kuma mu a nan gaskiya alhamdulillahi muna bibiyan yanayin presentation na ɗalibanmu. You have to be neat, composed, ka zama kayi shiga mai kyau na ɗalibi, responsible ɗalibi ko ɗaliba, sannan ka zo mana, sannan ka zo kuma akan lokaci, 30 minutes before time, minti 30 kafin a shiga jarabawa ya kamata kowa yana zaune. Shi invigilator ya zo, Yawwa, yana jira ko kuma ɗalibai kuma kun zo ku.
Yana jira.
Yawwa, sai a shirya ku, a duba ID card wannan, eh, yayi haka, to sai duk sai a shirya ku. Sannan kuma wannan shiri kin ga an gama shi, ɗalibai sun gama nasu, iyaye sun yi nasu, mu malamai mai namu, sai na ɗalibi. Ka sani akwai abubuwan da bai kamace kama ka zo da shi wurin jarabawa ba.
Tabbas.
Yawwa, yanzu zamani ya canja, kowane abu da za a yi sai an yi amfani da smartphone. In an baka assignment, Da smartphone. Za ka kira yan ajinka, kuna da wani lectures, smartphone. WhatsApp ɗin nan shine yanzu ya zama kamar the vast media of communication. Duk kowa da ɗalibi da malamai da iyaye da komai ana yin shi, don saboda it's easier dai ana samu ana, amma komai yana da illoli.
Sosai.
Yawwa, to shine. To in aka gama wannan, kai ɗalibi ka zo ka preparedness ɗinka shine ya zama na kayi karatu, ka shirya komai da ya kamata right before a ce an fara jaraba. Kar ka zama. Sannan kuma wani mistake da mu ɗaliban mu suke yi shine wani abu wai da suke cewa wai shanyo. In aka gama lectures, aka yi komai, sai a je a zuƙe abin da aka karanta, sai a ajiye shi anan.
Hadda,
Yanzu kina taɓa su haka a wurin jaraba, ko kuma ce gyara zaman ka, Komai ya ɓace.
Gyara, sai ya ɓace. Sai su birkice.
To sai su birkice, komai ya zube. Kin ga akwai matsala.
Akwai matsala.
Ka yi karatu, ka ɗauki point.
Fahimta.
Yawwa, in ka fahimta ka gane. Shawarar ma da nake basu, in abun ya yi yawa da Turanci, ya yi so heavy, sai ka je ka nemi fassaran shi da Hausa, ka fassara shi da Hausanka, sai ka dawo kuma ka mai da shi da Turanci, zai fi maka. Kar ka ce wai duk abin da malami ya bayar yanda ya rubuta din haka zai bayar. Akwai matsala. Sai dai kawai akwai wasu key jargons da muke kiransu in science mu, wanda dole sai ka sa mana su. Yawwa, kamar sunayen a'a bishiyoyi, a'a dabbobi, a'a me, su suna da specific.
Dole.
Yawwa, to dole sai ka cramming gaskiya. In baka iya shi baka cramming shi, don haka zaka kawo mana. Amma duk wani bayani ka yi shi inda in ka zo ka da Hausanka, in ka yi shi, to sai ka zo ka mai da shi da Turanci, so it's easier for you. Sai ka zo duk sai ka bada bayani ka, ba dole word to word abinda malami ya baka zaka yi ba. Kin ga ka shirya, you take your time, ka yi karatunka, ka yi komi, sai ka zo ka wurin jarabawanka. Sai dai ka tabbatar kana zuwa babu waya, baka zo da wani abin da zai implicating ɗinka ba, wani takarda.
Wani paper ne.
Wasu mu suna zama sai ana ɗan jotting abubuwa, sai a ce an manta a jikin aljihu.
Jottings,
Akwai matsala.
Ba daidai ba ne.
Yawwa, sannan kuma me ake ba magana da wani. Yawwa, ka tabbatar in ka zauna babu, ka nemi wurin da ka san you be comfortable. Shiri dai babba shine na ɗalibi. Mu namu za mu yi daga sama mu tabbatar jarabawa kan an yi ta, amma ɗalibi shine da babban shiri, tunda wannan abu don su muke. In ba ɗalibi ba malami.
Babu.
Yawwa, to shine sai sun tabbata sun shirya, sannan kuma sai su zo. To sai part da kika tambaye ni, mene shine Me yake kawo shi?
Yake kawo shi?
Of course, in baka shirya ba, dole hankalinka zai tashi. Baka san me zaka zo ka rubuta ba, baka san me kake expecting ba, to akwai matsala. Kar mu bari cewa sai za a yi jaraba mu yi karatu. Tun day one da ka fara lectures kana karatu, ka tabbatar ka yi karatu.
Lecture.
Yawwa, in ka shirya to zai zo da sauƙi. Sannan kuma negligence, saken mu komi, sai mu ce a'a, sai mun jira wani yayi, ba za mu yi ƙoƙarin mu ba. To kin ga shi ma akwai tashin hankali. Na uku kuma akwai wani psychological thoughts da zan ce irin wani tunanin da yake zuwa mana yanzu. Rayuwa ya juya inda kowa wai ya samu kwali.
Certificate kawai, Grade ɗin ake duba kawai.
Certificate. To tsakaninka da Allah ko tsakaninki da Allah, kika je kika yi satan jarabawan nan, kika zo aka baki certificate, kika je kika samu aiki a wuri babba, halal kike ci ko haram?
Haram ne.
Kuma ba za ki koyar wa wasu su Ba za ka iya ba.
Ba za ka iya ba.
Sannan wannan abun kan ma haram. Authentic hadith ta zo mana, duk wanda yana cikin wanda suke zaluntan wani ko suke cutan wani ba sa daga cikin mu, inji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So akwai matsala. So dole za mu kiyaye irin wayannan ƙananan abun, sai muna rena shi, to babban zunubi ne.
Babban
Don wannan satin babban zunubi ne. Kai, in za a bi shi rules and regulations na ƙasa akan exams malpractice, in yayi ƙarfi, 21 years imprisonment ne, shekara 21 za a kama ka.
Yawwa, su ji dai yaran nan.
Shekara 21 shine za a ɗaure ka.
To.
To ai kun ga ba ƙaramin abu bane.
Ƙaramin abu bane.
Aka ɗauke min shekara 21 rayuwa ta, me ya rage?
A rayuwa me saura?
To kun ga akwai tashin hankali. Yawwa, to kar a yi tunanin za a yi expelling ɗinka, za a yi, kin san za a yi, me yasa kika fara?
Tabbas.
To exam malpractice duk abin da ba a ce a kawo shi cikin jarabawa ba. Don tun da ka karɓi admission letter ka, ai contract ko ka rubuta, na yadda zan yi kaza, na yadda zan bi ka'idodin da kuka bayar, na yadda ba zan yi satan jarabawa ba, na yadda ba zan yi kaza. Duk wani ka'ida sanda ka ce ka yadda, don akwai wani abu da muke cewa oath form, zaka cika shi, ka yadda da duk wasu rules mu, sannan mu baka admission. To mun baka admission, ka yadda, ka yi taking oath.
In ka yi rantsuwa ka ce ba za ka yi ba, in ka zo ka yi, me kai?
Ka yi zunubi.
Ka yi zunubi. To ka yi zunubi, sai kuna ɗaukan shi a ce wai abu ƙarami ne. Wallahi babban abu ne.
Babban abu ne.
Wallahi babba ne, don wayannan ƙananan ƙananan zunubin su suke accruing, sai su zama babba, an ga mun halaka.
Sun an halaka sosai.
To dole ne sai mun yi ƙoƙari mun kiyaye exam malpractice ɗin nan. Allah ya shirye mu.
Amin ya Allah. Kuma doctor, akwai wani abun da na yi noticing, musamman ga yaran da yanzu suka shigo irin part 1 haka. Ina tunawa first semester za ki ga yaro cika booklet ɗin kanshi, ya rubuta sunan shi da suwawa da ke bayan booklet. Sai da muka kashe, muka zo muka ga muku wace mu kashe ajin tukuna, a ba da minti 5 kawai a koya musu. Ma'ana the same booklet ni nake gani a secondary school. So kenan secondary school in ya suka yi suka cika shi?
To.
Kin ga kenan babban wani matsalan da nake hanguwa, anya ba tun daga secondary ake samun matsalolin malpractice ɗin nan yake zamowa serious issue a secondary, a university ba?
Haƙun haka ne. Haƙun haka ne. It's quite unfortunate yanzu, because mu daga sama ake kawo mana yara. Yanzu za ka samu yaro, medium of communication ɗin mu, hanyar magana a jami'a turanci ne.
Turanci ne, tabbas.
In baka iya turanci ba, sai suna dariya wa juna. Ba abun dariya ba ne, abun tausayawa ne. Yawwa, ba Hausan nan da muke yin ta, ba wai ba za mu iya karatu da ita ba, za mu iya, of course. Wasu ƙasashe manya-manyan na birnin sun da yaran su suke.
Da yarensu
To amma mu kuma mun ebo in yaren Yahudu da Nasara, mun riƙe shi, mun ce shine medium of communication, dole za mu yi amfani da shi. Sai ka koye shi, da shi za ka yi nursery, primary, secondary, sannan ka zo jami'a.
University.
To yanzu tsakani da Allah, a secondary nan ba ku gyara mana su yanda ya kamata ba, ku tete raya mana su yanda ya kamata ba, ki gaya mini me za a ba mu a ƙarshe?
Babu, gaskiya.
Ai akwai matsala. Yanzu wai sai ki ce wai a secondary wai akwai wasu centers wanda wai in kina son wai A tara ko me suke cewa, za ki je kiki rajista ko ki dawo gida ki zauna.
Kuɗin shi daban.
To tsakanin da Allah wannan yayi.
To shi ya kashe
To ku da kuka yi, da ku da kuka sa ai, da ku da kuka karɓa, duk zunubin ku ɗaya ne.
Duka zunubi ne.
To akwai matsala, duk zunubin ɗaya ne, duk zunubin ɗaya ne. To kuka yi kuka kawo mana, yanzu sai ki je mutum science course babba dama medicine ne.
Tabbas.
Medicine kuma da ni da ku duka muna zuwa asibiti. Yawwa, an je an ba wanda ya zauna a gida yayi WAEC, yayi NECO, don dole sai kayi WAEC, kayi NECO, kayi JAMB zaka shigo mana jami'a. To an baka S tara, an zo an baka medicine. Tsakani da Allah, tsakaninki da Allah, me zaki karanta mana?
Kisan kai. Tabbas.
Yawwa.
Ga A's kan, amma kuma ba za a iya karatun ba.
Babu. Shine suka zo wurin mu sai ki ji an ce jami'a gidan bankashi. Ai dole a baku kashi.
Wallahi. Daga nan fa zaka wasa da rayuwar mutane.
Dole a baku kashi. Exactly. To kuma akwai matsala ai, akwai tashin hankali a cikin society ɗin nan da me muke building akai. Idan irin wayannan suke taso yanzu, ba gashi shine abin da yake faruwa da mu ba?
Gaskiya, wanda ba su dace ba su suke riƙe da ku.
Shi su suke riƙe da shi. Yasa in abu in ya taso abun baya kyau. A very simple example da zan bayar shine yanzu wannan ceceniyan da ake yi da ASUU, ɓangaren su malaman jami'a da gwamnati.
Misali.
Yawwa, to kun ga wannan akwai tashin hankali. Faɗan su malaman jami'a shine muna so na ɗaya abin da 'yan su 'yan private university wanda suke cin gashin kanku suke, mu ma namu su yi. Ai ba su fi mu kai ba.
Sosai.
Ba kai 10 suke da shi ba, ba kai 10, kai ɗaya suke da shi, mu ma ɗaya muke da shi. Idan yaran ku za su samu a can wanda mu ba za mu iya mu biya ba, mu ma na nan su samu. Faɗan su da suke yi kenan. Na biyu, make this environment conducive. Duk wasu equipment da facilities da suke enjoying da structures da suke, mu ma a kawo mana, tunda gwamnati nan Alhamdulillah akwai iko.
Ana da iko. Ana da
Ba laifi, akwai iko, amma haɗan mu da rashin tausasawa da rashin tausayi duk shi yake kawo mana irin wannan. In naka ya zama wani, na bai zama wani ba, me ka mora?
Babu.
Ai babu, ai babu. Sannan nakan da kake cewa yi shine bai yi ba, don su din suna da halin da su je su biya a yi musu jarabawan, su zo su yi ta mana shirme.
Sosai wannan.
To ai kin ga sam sam bai yi ba. So sai mun gyara daga ƙasa.
Daga ƙasa.
Foundation ɗin has to be structured, sai ya zama ya tsaya a kai, ya zama firm, yana zaune a kan shi daras. To sannan kuma sai mu ɗora wani abu a kai. Amma idan aka ce wai wancan ɗin is lacking, bai yi ba, gini rushewa za ta yi.
Za ta rushe.
To shine yanzu matsalan da muke samu. Dan aji ɗaya, tunda dole sai ka iya turanci, bai iya turanci ba.
Haka ne, haka ne.
To ya zaki koya mishi? So wata ran zaki ji malami ya shiga aji, dole sai ya magana da turanci.
Sai ya fassara ma wani lokacin.
In ba haka ba, ba za su gane ba.
Sai an fassara.
To kuma wai mu muna so mu yi karatu, zaki samu kamar mu mata din mazajen mu na ƙoƙari. Zaki ga mata da ƴarta ko ɗanta, yara biyu, ta shigo ta zo karatu.
Yawwa, wasu mu haka muna conducting jarabawa, dole sai kin rike musu yara, ba wanda zai rike musu. To amma we are encouraging them to study. Sannan kuma ba muna ce laifi mazajen nan, duk suna kokari, saboda su suke encouraging ɗinsu su samu su zo su yi karatun nan. Kuma za a taimaka mace kan in bata koyar ba, ta yi aikin asibiti. To ai kin ga an samu karuwa.
Sosai. Ko a gidan ta zauna za ta yi tarbiyya.
Exactly, saboda yara. Yawwa, kika mace ɗaya ta yi karatu, aka ce educate a woman, educate a nation. Yawwa, educate one man, shi kaɗan shi yayi, amma kuma kika yi, ta yi wa yara, ta yi wa ko kin ga ko ina ya samu karuwa.
Haka ne.
To Allah ya taimake mu.
To Amina. To sai mu shiga kuma me rabe-raben su. Na san dole a dan experience inda kika samu a makaranta akwai wa'inda kika gani, misali an ta kawo muku cases.
Akwai, alhamdulillah.
wannan Giraffe neck ne suke yi, wa'incan kaza ne. Kun dai su samu, ya kamata su yaran su san mun san abubuwan da suke yi.
Exactly, mun sani.
Yawwa, to wannan zai taimaka wajen nuna musu cewa abun da duk suke gani kamar smartness ne. Fa mu din ma lokacin mu an yi fa kawai baka ga mun kila kai ne ba.
Haka ne. Haka ne.
Saboda haka su yanzu sai gani suke kamar fako yanzu in suna yin abu sai su ga kamar baka sani bane. In ka zo ka tsaya a gaban yaro, sai ki ga ya daina yin rubutu kwata kwata. Ya daina kawai rubutu kwata kwata kenan, wani abu ne yake hiding da kila in kika zo ke dole zaki kalle shi psychologically. So kina kallon shi psychologically zaki gane akwai matsala.
Haka ne. Jikinki zai baki.
So kina zuwa gaban shi sai ki ga ya daina rubutu kwata, wani ma birkice.
Shine wannan haddar da suke yi. To saboda they are scared, akwai nervousness, anxiety zai coming in. To kin gani, shikenan, sai kuma Ba abin da za a iya yi.
a kasa yin komai. So wani irin abubuwa kuke gani ake kakkawo muku na matsalolin yara na types musamman na wannan malpractice?
To kin gani Types, forms of malpractice. Na ɗaya akwai leakage, shine babba. Wannan kuma bangare, kin gani, ai ba bangaren yara bane.
Babban leakage kan shine babba ma. Tunda shi ba iso ma fa wajen ba kenan, ba iso wajen zaman jarrabawa ba.
To daga ina ya fito?
So shi daga malami kenan ake tsammani.
Yawa, either daga malami, either daga department, ko kuma daga shi faculty exam office. Now yanzu yanda abun yake, akwai process. Idan aka shirya jarabawa, malamin da yake daukan course, shi course lecturer ya shirya jarabawa, in shine coordinator, fine, zai rike komi, shine yake wajensa. Idan kuma akwai wani course coordinator ba shi bane, in suka hada komi, questions ɗinsu da komi, za su kai course coordinator. In aka hada komi a department, kowane department akwai exams officer.
Akwai.
Yawwa, to sai ku tattara wayannan questions din naku, ku yi sealing ɗinsu, ku rufe su, sai ku kai ba wa exam officer ku. Mu daga sama, faculty exam office, mu ne muke heading duka Department.
departments.
Kowane department a Faculty of Science zai zo ya kawo mana duk submission nasu: ga abubuwan da muke so za mu yi amfani da su, muna son paper, muna son biro, muna son marker, muna son envelope, muna son kaza, muna son printer, muna son ink da komai. Za su zo za su rubuta. Idan suka rubuta suka kawo, to sannan kuma sai mu har hada su. In muka har hada su gaba daya, sannan kuma sai mu tura sama. To sai ita kuma management sai ta san yawwa, sai ta bamu don mu samu sai ai conducting wannan jarabawa.
Sai ta To alhamdulillah, doctor, gashi mun koro zance musamman akan forms of malpractice in nan, wanda is very very important mu gaya ma yaran nan mun san me suke yi, muna kuma gani, kuma yana ba mu takaici, musamman yaran mu ne da yawa in ka samu wannan matsalolin zaka ga duka namu ne. So muna so su san abubuwan nan, sannan kuma mu ga yadda za a yi a kiyaye insha Allah. Doctor, lokaci yayi, in Allah ya kai mu wani sati za mu ci gaba daga inda muka tsaya insha Allah. Allah tabaraka wa ta'ala ya kai mu. Muna godiya, doctor, sai Allah ya kai mu wani satin za mu ci gaba daga inda aka tsaya. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.